Isra'ila ta ce za ta soke yarjejeniyar tsagaita wuta tsakaninta da Hamas muddin Hamas ɗin bata sauya rawa ba. Shugaban Amurka ya ce dole ne a kawo ƙarshen yaƙin Ukraine da Rasha cikin hanzari. Mahara sun afkawa wasu ƙauyuka a lardin Ituri da ke gabashin Jamhuriyar Demokradiyyar Congo. Firaministan Isra'ila Benjamin Netanyahu ya ce idan har Hamas bata sako 'yan ƙasarsa da ke hannunta ba daga nan zuwa ranar Asabar, to zai kasance ba shi da wani zaɓi illa ya umarci dakarun ƙasar da su yi watsi da yarjejeniyar tsagaita wutar da aka cimma. Netanyahu ya ambata hakan ne a wannan Talatar, inda ya ce sojin Isra'ila za su koma fagen daga kuma faɗa tsakaninsu da Hamas zai dawo sabo ful, sannan ba za su dakata ba har sai sun ga bayan ƙungiyar. Shi ma dai shugaban Amurka Donald Trump ya ce ya zama wajibi Hamas ta saki dukkanin mutanen da ke hannunta a ranar Asabar da rana, ko kuma su soke dukkanin wata yarjejeniya da aka amince da ita. Wani dai na zuwa ne bayan da ƙungiyar Hamas ta ce ta dakatar da sakin sauran Isra'ilawan da ke hannunta, saboda yadda ta ce Isra'ilan ke ci gaba da karya wani ɓangare na yarjejeniyar da aka cimma. Labarin da ke shigo mana yanzu na cewar Sarki Abdullah na Jordan, wanda yanzu haka ke ziyara fadar mulkin Amurka ta White House, ya yi alkawarin ɗaukar yaran Falasɗinawa kimanin 2,000 domin yi musu magani a ƙasarsa. Sarkin ya ce ƙasarsa a shirye take ta ɗauki yaran da suka raunata sakamakon yaƙin da Isra'ila ta shafe fiye da shekara guda tana yi da mayaƙan Hamas a Gaza. To sai dai zuwa yanzu ba wani martani da aka samu daga ɓangaren Falasɗinawa kan wannan tayi da sarkin na Jordan ya yi. A nan kuma shugaban Amurka Donald Trump ne ya ce zai aike da manzo na musamman zuwa ƙasar Ukraine domin tattaunawa da shugaban ƙasar Volodymyr Zelensky kan yaƙin da Ukraine ɗin ke yi da maƙwabciyar ta Rasha. Trump ya ce zai aike ne da sakataren baitulmalin Amurka Scott Bessent nan gaba kaɗan domin lalubo hanyoyin da za a bi wajen warware rikicin da ke tsakanin Rasha da Ukraine ɗin, wanda aka shafe tsawon lokaci ana yin sa. A wani sako da ya wallafa a shafin sa na sada zumunta na Truth Social, Trump ya ce lokaci yayi da za a kawo ƙarshen yaƙin kuma dole ne a kawo ƙarshen sa nan ba da jimawa ba. Wani yunkuri na Amurka dai na wato na shiga tsakani a yaƙin Ukraine ɗin na zuwa ne kwana guda bayan da wasu munanan wato bayan da Rasha ta kai wasu munanan hare-hare kan cibiyoyi na makamashi na Ukraine ɗin. To labaran duniyar na zuwa muku ne kai tsaye daga nan sashen Hausa na DW. Brazil ta ce ba za ta shiga cece-kucen da wasu ƙasashe ke yi da Amurka kan wato abokan kasuwancinta kan ƙarin harajin da ta yi musu na shigar da ƙarafa da aluminium ƙasar Amurkan ba. A wata zantawa da ya da 'yan jarida a wannan Talatar, Alexandre Padilha, wanda minista ne a gwamnatin Brazil ɗin, ya ce ƙasarsa ba za ta yi rikici na kasuwanci da Amurka ba, a maimakon haka za ta yi dukkanin mai yiwuwa wajen ganin ƙasashen duniya sun samu sukuni na yin kasuwanci tsakaninsu ba tare da wata fitina ta kunno kai ba. Brazil dai na daga cikin ƙasashen duniya da ke kan gaba wajen shigar da karafa Amurka, hasali ma ita ce ta biyu bayan Canada, kuma tana daga cikin ƙasashen da ƙarin haraji na kashi 25 cikin 100 da Trump ya sanar zai shafa. Wata ƙungiya da ke ɗauke da makamai a Jamhuriyar Dimokuraɗiyyar Congo ta afkawa wasu ƙauyuka da ke gabashin ƙasar, inda mambobinta suka hallaka mutane da dama tare da yi wa mata da ma 'yan mata fyaɗe. Wata majiya ta shaida kamfanin dillancin labaran Jamus na DPA cewar wani jami'in ɗan sanda ya ce sun gano gawarwakin kimanin mutane 55 a cikin wasu dazuka a lardin nan na Ituri. Ba ga kisa da kuma fyaɗen da 'yan bindiga suka yi, wani mazaunin lardin ya ce maharan sun kuma kwashe kayan mutanen ƙauyukan, sannan kuma sun cinna wa gidajensu wuta bayan da suka kammala sace-sacen. Tuni da mazauna yankin suka fara zargin 'yan ƙungiyar nan ta CODECO da kai wannan hari, to sai dai zuwa yanzu babu wata majiya mai zaman kanta da ta tabbatar da wannan batu. To ƙarshen zagayen farko na cikakkun labaran duniyar kenan, Fauziya, gare ki.
To an gaishe ka Ahmad Salisu daga fassara ka kuma karanto labaran duniya.
DW harkokin yau.
Ta harkokin namu na yanzu za a ji cewa sharkwatan tsaro ta Najeriya ta ce tana aikin sauyawa ɗaruruwan mayaƙan Boko Haram da suka tuba tunani domin mayar da su cikin al'umma. A Ghana kuwa gwamnati ce ta fara bincike kan tsofaffin jami'an gwamnati da ake zargi da yin sama da faɗi da dukiyar ƙasa. Muna tafa da shirye-shiryen ciniki da masana'antu da kuma duniya mai yayi, amma kafin nan mu fara da jigon rahotanninmu na maraicen yau. To a jamhuriyar Nijar 'yan ƙasar na ci gaba da bayyana ra'ayoyinsu kan muhawar da gwamnatin wato mulkin sojin ƙasar ta kira a ranar 15 zuwa 19 ga wannan wata na Fabrairu da muke ciki domin samar da cikakken tsarin da ka iya mayar da ƙasan kan tafarkin demokradiyya. Sai dai wasu na ganin lokacin da aka ɗiba ya yi kaɗan a iya nazarin dukkan manufofin da ake son cimma yayin wannan muhawara. Wakilin Salisu Kaka ya jiyo mana ra'ayoyin mazauna birnin Maraɗi ga kuma rahoton da ya aiko mana.
Yanzu haka dai wannan magana ta taron shawara da muhawara na ƙasa da hukumomin mulkin soja suka kira shine abin da ya ɗaukar hankalin 'yan ƙasa a wannan mako, kuma galibi shine abin tattaunawa a wurare matattarar al'umma. Kowa dai na ba da nashi ra'ayi da kuma shawara, sai dai ra'ayoyin sun fi karkata akan wa'adin zaman taron. Wasu na ganin wa'adin ya yi kaɗan ta la'akari da ɗimbin matsaloli da ƙalubalen da za a tattaunawa a kansu. Wasu kuma daga nasu ɓangare na gadin wa'adin ya yi daidai. Madam Lawali Furera Mudi, 'yar siyasa ce kuma ɗaya daga cikin mata 'yan gwagwarmaya na birnin Maraɗi, na ganin ko sati guda ya yi kaɗan bale kwana 5.
In dai tsakani da Allah za a tsaya a aiki, duk wata ƙura a kakkaɓe ta, duk wani datti a kakkaɓe shi, ko sati suka ɗauka bai yi ba, bai yi ba, in suna ƙara su ƙara.
Ita kuma Malama Sa'ajen Juna, ɗaya daga cikin shugabannin mata na jihar Maraɗi, na ganin wa'adin na kwana 5 ya isa a kammala komi.
Kana tsara shi ai an yi kwamisiyon sun yi aiki an tattace su, har da su ma an ba su aiki an tattace su. Kuma kaga yanayin da ƙasa take ciki kenan shine yasa aka ɗauki wannan kwanakin 5. Ina sa ran insha Allahu cikin wannan lokacin za a kamanta abin da ya kamata insha Allahu. Gaskiya hisbillah mu dai akan muna 'yan ƙasa, akan muna mata, abin da muke shira ga wannan taro daga gare shi warware komai da komai.
To koyaya daga ɓangaren ɗaliban jami'ar birnin Maraɗi ta ɗan duka ɗan Kulodo ake kallon wa'adin na kwana 5 da kuma alƙiblar da taron zai mai da hankali a kanta? Ibrahim Musa, magatakardar ƙungiyar ɗaliban jami'ar ɗan duka ɗan Kulodo ne, na ganin sai an yi da gaske saboda akwai bara gurbi cikin tahiyar.
To, su yi dai wannan taro babban abu ne da ya kamata a ce an zamna an yi nazari mai kyau wanda zai sa a samu a kawo canji nan cikin ƙasarmu ta Nijar. Bai kamata ba a ce an bari wannan shi zaman ya dawo kamar inda aka yi Conference National an yi to kuma an ƙara dawo gidan jiya.
To fata dai na gari Lamiri, DW ta jiyo ta bakin sauran al'umma ga abin da suke cewa.
Wannan taro da za a yi, inda sojojin nan masu hankali ne masu lura da cinkaye, tana yiwa da ma sun shirya komi da kwana 4 taron ƙasa kamar Nijar bai yi ba. Abin da muke fata a hau da shugabanni na ƙwarai. Demokuraɗiyyar nan ita dai ce, ita ce ko ina.
Da fatan kuma Allah ya sa yanda aka shinhida taron a yi shi lahiya ya kare lahiya, a samo sakamako mai kyau ga Niger, ga tahiyar Niger sabuwa.
Duk abin da ba ya gyara ƙasa ba bai kamata ba a ce su sun yarda da shi ba.
Salisu Kaka, DW Hausa daga birnin Maradi a jamhuriyar Niger.
To akan wannan batu ne daga nan birnin Bonn ta wayar tarho na tuntuɓi Dr. Nuhu Jangwarzo, mai sharhi ne akan al'amuran yau da kullum a Nijar, kan yadda yake kallon muhawarar da ma lokacin da aka ɗibar mata.
Shi alkawari an ce kaya ne wanda ya ɗauke shi ne ake ya sauke shi. Mutanen da aka gayyata sun shahi rukuni daban-daban na jamhuriyar Nijar, na ƙasar jamhuriyar Nijar. Muna fatan kowa zai ba da iya ƙoƙarin shi domin a samu a cimma buri.
To amma Malam Nuhu, shin idan aka duba abin da ake so a cimma kamar misali wanzar da zaman lafiya, bunƙasa tattalin arziki da ma zamantakewa da dai sauransu, wasu za su iya cewa shin za a iya cimma wannan abin a cikin ɗan ƙanƙanin lokacin nan kuwa?
Mutane da ba su fahimci wato aikin da an ka ba wannan majalisa ba ko wannan kwamiti ba, a'a. Shi wannan kwamiti zai nazari ne akan wasu hanyoyi ya kamata a bi domin a shawo waɗancan matsaloli da kika yi magana a kansu. Abu ne ana so Ya kamata kowa shi hidda duk wani abu wanda ke cikin ranshi, shi zo shi ba da shawara ingantatta wadda za ta sa jamhuriyar Nijar ta zamna bisa ƙahuwanta ba tare da ta dogara da wasu abubuwa ba.
Amma kwatsam yanzu aka ga waɗannan sojoji lokaci guda suka kira mutane domin a zauna. Anya babu lauje cikin naɗi, ba wani abu da sojojin su suke shiryawa kuwa?
Ba lauje ba ko kijiji ba a cikin naɗi. Wato kun san abu ne an riga an yi shirya shi tun da ni. To harka cikin kasan ta kuɗi, yanzu ku ba ku gani, wato shirya taro wanda ya ƙunshi ɗaruruwan mutane kuma wuri guda a cikin babban birnin wato na ƙasa baki ɗaya. Kun ga abu ne yana neman kuɗi kuma yana neman tsare-tsare, sai an duba a ga idan wannan taro ba zai kawo matsala ta tsaro ba. Duka wannan abun ana la'akari da su. Shi yasa ba a so ne a faɗe shi tun da ni, saboda ko da maƙiyanmu ne kasu yi wani shiri, saboda haka mutane su yi haƙuri, abin ga an jima aka waƙa shi. To kuma yanzu ya zo hakan ga.
Malam Nuhu, wasu fa suna ganin cewa kamar akwai wata maƙarƙashiya ta rage jam'iyyun siyasa a Nijar, ko ma wato zargin da suke yi shi Janar Tchiani ya tsaya a matsayin ɗan takarar shugaban ƙasa.
Ni a tunani ba za a yanke mutane hukunci ba tare da an ga abin da suke tsarawa ba. Rage jam'iyyun siyasa ba dole ba ne sai sojoji sun ce siyasa kaza ko jam'iyya kaza an soke ta, a'a. Su 'yan ƙasa wanda aka gayyata wajen wannan taro su ne za su ba da shawari ta yadda mutum ko suna son shi kawo jam'iyya ba zai iya ba, matuƙar bai cika wasu sharuɗa ba. Yawan jam'iyyu shine babban illa ma a cikin ƙasa. Yawan da muke abin da shahi shi Janar Tchiani, Janar Tchiani bai taɓa hitowa yake shi na buƙatar mulkin demokradiyya ba. Kenan a bari har da ya hito yake yana buƙata, mutane sai su je su yi wasu ba.
To Malam Nuhu, kana ganin cewa kwamitin zai iya gabatar da rahoton da za a kauce wa irin kurakuran da aka tafka a baya, musamman ma yadda ake ganin kamar yanzu akwai kurakurai a kundin da ya fasalta ƙasar Nijar?
Eh, to wannan ne dai ake buƙatar lokaci isasshe, amma kamar da kuka sani wannan taro ba a zo shi hakan ga a ba da kwana 5 a ce ba a shirya wani abu, a'a. Da kwai mutane waɗanda sun jima, ita gwamnati ta jima tana shirye-shirye na duk wasu abubuwa wanda za a tattauna. Kenan wannan shawarar da gwamnati za ta kawo su ne mutane za su tattaunawa a kai. Abin da bai dace ba kuma aka samu mahi rinjaye ba su yarda da shi ba, sai a janye shi.
Dr. Nuhu Jangwarzo mai sharhi akan al'amuran yau da kullum kenan a Nijar, da haka kuma muka kawo ƙarshen jigon rahotanninmu na maraicen yau. To har yanzu muna a jamhuriyar ta Nijar, inda lauyoyin hambararren shugaban ƙasar Muhammad Bazoum suka yi ƙarin haske game da sanarwar da Majalisar Ɗinkin Duniya ta fitar na neman hukumomin mulkin sojin ƙasar da su gaggauta sakin shugaban da kuma mai ɗakinsa. Sai dai kuma sanarwar ta haifar da babban muhawara a tsakanin 'yan ƙasar kan dacewarta ko akasin haka. Wakilinmu a Yamai Gazali Abdou Tasawa na da ci gaban wannan rahoton.
Sanarwar rukunin lauyoyin da alkalai da wasu manyan jami'an kula da harkokin shari'a na duniya waɗanda Majalisar Ɗinkin Duniya ke aiki da su kan wannan matsala ta hamɓararren shugaban ƙasar Nijar Muhammad Bazoum ta bayyana cewa tsarewar da ake yi masa shi da mai ɗakin sa Hajiya Hadiza yau watanni 18 ya saɓa wa dokokin ƙasa da ƙasa. Kazalika sanarwar ta ce zargin da hukumomin ƙasar Nijar ke yi wa hamɓararren shugaban ƙasar na cewa ya yi kira ga waɗansu manyan ƙasashen duniya kan su yi amfani da ƙarfi domin kuɓutar da shi da maido shi akan kujerarsa ta mulki zargi ne da ba shi da tushe da kuma Majalisar Ɗinkin Duniya ba za ta karɓe shi ba. Akan haka ne Majalisar Ɗinkin Duniya ta kira ga mahukuntan ƙasar ta Nijar kansu gaggauta sakin hamɓararren shugaban ƙasar da mai ɗakin sa. Metar Musa Kulbali, ɗaya daga cikin lauyoyin hamɓararren shugaban ƙasar, ya bayyana abin da suke fata kan wannan kira da suka yi a ƙarƙashin Majalisar Ɗinkin Duniyar.
Tunda yau in kuka duba a Mali akwai tsohon firizidan wanda ake riƙe da shi, kan ya Allah ya mai cikawa an sake shi. A Guinea haka nan, a Burkina haka nan, a Niger ne kadai ake garkuwa da Firizidan Bazoum da shi da matashi. To mu abin da muke nema a sake su, tunda yau duniya duka ta tabbatar da ana tsare da su ba a bisa kan ka'ida ba. Magabatanmu za a yi bi su sau da ƙafa a gani in sun yi aiki da abin da wannan hukunci ya zarta. In bai kai ba za a kai Conseil de sécurité, in akwai wani abu da za su ɗauka a lokacin nan su za su ɗauke shi.
Tuni dai wannan kira na Majalisar Ɗinkin Duniya ya haifar da muhawara tsakanin 'yan Nijar masu ganin dacewar kiran da kuma masu ganin akasin haka.
To yau ta bayyana ƙarara President ɗin gana su da suke ta buga gaba da shi, Bazoum ɗan koransu ne, an ƙi ba a sakin shi. Laihi ya ma ƙasa, kuma laihin nan da yi ana bincike, sai ya amsa laihin shi, tunda bai yi kowa zama ɗan ƙasa ba. Yadda aka ma mutane shari'a, haka nan za a mai shari'a.
Wannan sanarwa ta Majalisar Ɗinkin Duniya, mu mun ji daɗi sosai a su wannan sojojin. Dama ce wannan ta samu gare su don saboda kar su bari 'yan amsa shata su ci gaba da tasiri bisa gare su. A sani yadda za a yi a sa wannan bawan Allah cikin haƙƙinsa saboda ƙasarmu ta hita cikin wannan halin juyayi wanda sun ka tsunduma ta.
To amma Malam Seidik Abba, wani ɗan jarida ɗan Nijar mai sharhi kan harkokin yau da kullum da ke da zama a Faransa, na ganin ko da shike cewa da wuya kira Majalisar Ɗinkin Duniya ya tasiri wajen sakin shugaba Muhammad Bazoum, amma sanarwar za ta taimakawa ga an ga duniya halin da yake ciki.
Lalle wannan kira da Majalisar Ɗinkin Duniya ta yi, babu alamar cewa wannan zai hwada cikin kunnonin soja da suke riƙe shugaba Bazoum, amma zai sa kar a mance da shugaba Bazoum tun da za a yi kwanaki da kwanaki ana maganan wannan kira da Majalisar Ɗinkin Duniya ta yi. To nike zato bayan an yi wannan taro na ƙasa, yana yiwuwa a ce a bar mutanen da aka kama duka.
Wannan dai ba shine karo na farko ba da kungiyoyi da ƙasashen duniya har ma da kotu ke cewa a saki hamɓararren shugaban ƙasar Muhammadu Bazoum ba tare da haƙarsu ta cimma ruwa ba. Abin jira a gani a nan gaba shine ko a wannan karo hukumar mulkin sojan ƙasar ta Nijar za su ba da kai bori ya hau ko kuma za su ci gaba da yin ƙememe. Gazali Abdu Tasawa, DW Hausa, daga Yamai a jamhuriyar Nijar.
To yanzu kuma sai Najeriya. Ƙungiyar yaƙi da cin hanci da rashawa ta Transparency International ta fitar da wani rahoto kan yaƙi da rashawa a Najeriya na shekarar 2024, inda ta ce ƙasar ta ɗan samu ci gaba da maki 1 a yaƙin da take yi da cin hanci, a daidai lokacin da matsalar ke ƙara jefa miliyoyin mutane cikin mawuyacin hali. Wakilinmu da ke Abuja, Uwais Abubakar Idris, ya halarci ƙaddamar da rahoton, wato ga kuma rahotonsa da ya aiko mana.
Rahoton da ƙungiyar mai yaƙi da cin hancin rashawa a ƙasashen duniya ta Transparency International ta fitar ya nuna cewa matsayin Najeriya ya canza, ko kuwa a ce ya samu ɗan ci gaba a yaƙi da masu halin ɓera a cikin ƙasar, domin ƙasar ta ɗan matsa gaba a matsayinta inda ta samu maki guda. A tsakanin ƙasashen duniya kuma ta gusa daga mataki na 145 zuwa na 140 daga cikin ƙasashe 180 na duniya da aka yi nazari akan matsalar cin hancin rashawa a cikinsu. To sai dai ga Malam Auwal Musa Rafsanjani, shugaban ƙungiyar CISLAC wacce ke riƙe da kambin ƙungiyar Transparency International a Najeriya, ya ce bisa ga abin da ya faru ya nuna fa akwai sauran aiki a gaba.
Wannan maki ɗin ba wani cikakken muhimmin hoɓasa aka yi ba na wajen ɓangaren yaƙi da cin hanci da rashawa a Najeriya, musamman kuma a cikin wajen ɓangaren shari'a da kuma wajen ɓangaren yin doka da ɓangaren cin hanci bai ragu ba. Amma duk da haka mun yi murna kan cewa an ɗan samu wannan ci gaban. Muna fatan cewa gwamnati za ta haɗa kai da ƙungiyoyi da kuma 'yan jaridu a ƙoƙari a tabbatar da kan cewa an samu cikakken nasara ta yaƙi da cin hanci da rashawa.
Akwai dai dalilai masu ɗimbin yawa da rahoton ya gano cewa su ne suka sanya aka samu wannan ɗan ci gaban a Najeriya, duk da cewa rahoton ya nuna cewa bai bincika abubuwan da suka shafi cin hanci da rashawa da aka tafka a sashen kamfanoni masu zaman kansu da na 'yan kasuwa ba. Dr. Umar Yakubu shine shugaban ƙungiyar kawar da rufa-rufa da kamanta adalci a Najeriya da ke cikin jami'an da suka halarci kaddamar da wannan rahoto.
Wanda rahoton ya nuna cewa a mutanen da ake ɗaurewa ya ƙaru, kuma ya ƙara nuna cewa kuɗaɗen da aka ɗauka aka fitar da su ƙasashen waje an dawo da su. INEC idan ba ta yi aikinta da ba wurin jajircewa wurin 'yan siyasa, wato political parties, ana hana cewa wanda za su zo da kuɗin sata su shiga siyasa, idan ba a daina wannan ba, wannan matsala za a ta samunta.
Ɗaya daga cikin ƙalubale na cin hanci da rashawa shine yadda maƙudan kuɗaɗe ke ɓatan dabo a Najeriya, abin da ke tada hankali sosai da neman mafita. Fola Shade Aregbabu jami'a ce a ƙungiyar yaƙi da cin hancin rashawa ta Serap.
Our own reports reveal that over 3.5 trillion naira was unaccounted for.
Ta ce rahoton da babban jami'in binciken kuɗi na Najeriya ya fitar, wanda a Najeriya aka yi ba wata ƙungiya ce ta zo ta yi ba, ya gano cewa fiye da naira tiriliyan 3.5 ne suka yi ɓatar dabo.
Talk about.
Amma duk da irin waɗannan muna da kyakkyawan fata, don haka hanyar da za mu iya samun ci gaba shine tabbatar da cewa hukumomin yaƙi da cin hanci da rashawa irin na ICPC da EFCC da NFIU an sakar masu mara, sun yi aikinsu ba tare da katsalandan daga 'yan siyasa ba, a sama musu kuɗaɗen gudanarwa. Sannan a kamanta gaskiya a shari'ar waɗanda ake zargi da cin hanci da rashawa. Wannan zai sa a ƙara samun kamanta gaskiya da adalci.
Transparency and accountability.
Najeriya dai ta taɓa kaiwa ga wannan mataki na 26 a shekara ta 2015 da shekara ta 2019. A bara kuma ta sake maimaita wannan matsayi a yanayi na rawar 'yan mata in an yi gaba a koma baya.